أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Ku sani haƙiƙa abin da kuka kwato daga hannun kafirai a bisa tilashinsu ne daga ganima, to lallai humusinsa ya tabbata ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma tabbata ga ma'abota kusanci daga annabi sallallahu alaihi wasallam da marayu da miskinai da ma'abota tafarki, inda kun kasance kun baya da gaskiya da Allah da abin da Allah ya saukar da shi a bisa annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar da jama'a guda biyu suka haɗu, jama'ar kafirai da kuma jama'an nan ta mumine a ranar Badar.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne kan komai.
إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Yayin da ku kuna kan gaba ta kusa da Madina, su kuma suna kan gaba mafi nisa da gare ku, sannan ayarin nan na iru sun kasance a guri wanda yake mafi kusanci zuwa gare ku.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد.
Idan da alkawari kuka yi da ku da iru akan yaƙi cewa ku haɗu a daidai guri kaza, ta sai ku saba cikin lokacin.
ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Sai dai Allah ya umarce ku ku sahabbai ku tafi ku je ku tare iru, su kuma Allah ya kaddara musu su biyo wannan hanya, kawai sai aka yi kacibus, ba sa zato ba ku zato, dan Allah ya tabbatar da wani lamari wanda ya kasance abin aikatawa, shine halakar da kafirai.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيي من حي عن بينة.
Domin wanda zai halaka ya halaka bisa hujja bayananniya, wanda kuma zai rayu da imani ya rayu a bisa hujja bayananniya gare shi.
وإن الله لسميع عليم.
Hakika Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أريكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر.
Yayin da Ubangiji yake nuna maka su a cikin halin baccinka, sai kuma ka ba sahabbanka labari, kun ga sahabban nasu ‘yan kaɗan ne, sai kuka samu ƙarfin gwiwa na ku faɗa musu. Idan da misalin an nuna muku su irin yadda suke, to da sai ya zama sai ku samu saɓani akan yaƙarsu. In an ga yawansu an nuna muku cewa suna da yawa, sai ku samu rauni. Amma sai Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su ‘yan kaɗan ne, ya ba sahabbansa labari, suke farin ciki da haka.
نعم. ولتنازعتم في الأمر.
Da sai ku jayayya a cikin yaƙarsu idan da an nuna muku cewa suna da yawa.
ولكن الله سلم.
Sai dai Ubangiji sai ya zama ya kuɓutar da ku daga jayayya, sai ya zama nuna muku cewa su ‘yan kaɗan ɗin ne.
إنه عليم بذات الصدور.
Hakika Allah masani ne da halin zukatan bayansa.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Yayin da yake nuna muku su ya ku muminai a sanda kuka haɗu, yake nuna muku cewa su kaɗan ne cikin idandunan nan naku, ba su wuce mutum 70 ba ko kuma mutum 100, bayan su su 1000 ne. Su kuma can kafiran sai a nuna musu cewa sahabban nan ‘yan kaɗan ne don su samu ƙarfin su shigo.
نعم.
Nan kuwa sun ninninka adadinsu. To sai zama aka ƙarfafa kowanne don a zo a haɗu baki ɗaya, kuma wanda zai samu shahada ya samu, musulunci kuma ya samu ɗaukaka.
نعم. نعم. ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Ubangiji ya yi wannan don ya hukunta lamari abin aikatawa.
وإلى الله ترجع الأمور.
Izuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kun game da jama'a kafira ta zo yaƙar ku, to sai ku tabbata, Kar ku yarda su yi nasara a kanku.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Sannan ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku roƙi ya ba ku nasara, ku ta zikirullahi don ku samu rabauta a kansu. A nan ake nuna cewa ashe ambatan Allah yayin da yaƙi ya haɗu tsakanin musulmi da kafirai, to yawaita zikirin Allah yana cin abin da yake ƙara tabbatar da nasara. Haka yayin da wato mutum ko da a rayuwarsa ne shi kaɗai abubuwa sun kewaye shi na damuwa, to yawaita ambatan Allah. Yanda Allah yake yayewa idan aka yawaita zikiri a halin yaƙi, haka yake yayewa idan ma ba a halin yaƙin ba ne aka tsaya ƙofarsa, kuma sai Allah ya dinga buɗe abin da yake na sauƙi.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa, kada ku dinga jayayya tsakaninku sai ku tsorata, sai ƙarfinku ya kau. Ku yi juriya kan gamuwa da su.
واصبروا. إن الله مع الصابرين.
Hakika Allah yana tare da masu yin haƙuri a cikin taimakonsu da nasararsu.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka fita daga gidajensu suna masu yin riya, suna nuna wa mutane suna girman kai, suna tare mutane ga barin addinin Ubangiji.
والله بما يعملون محيط.
Allah mai kewayewa ne ga abin da suke aikatawa.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Ka ambata yayin da shaiɗan yake ƙawata musu ayyukan nan nasu, ina cewa da su a yau ba wanda zai rinjaye a kanku. In ji shaiɗan yana musu wannan alƙawari, ina cewa shi na nan tare da su, su waɗannan kafirai. Ya zo musu a cikin sura Suraqatu dan Maliku, ya ce shi ne mataimakin su, saboda haka su samu aminci za su yi nasara akan musulmi.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون.
Amma lokacin da jama'an nan suka ga juna da kafirai da muminai, shi kuma shaiɗan ya alƙawarin zai taimaki kafirai. To yayin da suka haɗu da junansu, shi shaiɗan ya duba ya ga cewa ga mala'iku su suke taimakon rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya a guje akan digadiginsa. Suka ce, ya za ka yi mana haka, ka gudu, ka ce kai alƙawari za ka tsaya ka taimake su? Sai ya ce ai ina ganin abin da su ba sa gani, mala'iku ne ga su ne ke ganin su.
سبحان الله.
Shi kuwa zai tsaya su halakar da shi ba.
نعم. إني أخاف الله.
Ya ce shi kubutacce ne, hakika shi yana jin tsoron Ubangiji kada ya halakar da shi.
والله شديد العقاب.
Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya saɓe shi.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم.
Yayin da munafukai suke faɗa da waɗanda munafunci ke cikin zukatansu, suna cewa waɗannan muminai addininsu ya ruɗe su.
ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Duka wanda ya amince ga Ubangiji, lalle Allah mabuwayi ne, mai hikima ne, mai iko ne kan taimakonsa.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallam yayin da mala'iku suke dukan fuskokin nan na kafirai da kuma fuskokinsu da kuma bayayyakinsu.
وذوقوا عذاب الحريق.
Suna ce musu ku ɗanɗana azabar ƙonuwa. Da kana ganin sanda ake haka, da ka ga lamarin ban tsoro ya sallallahu alaihi wasallam.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Mala'iku suna cewa da su wannan azaba da take sauka a kanku ta tabbata ne saboda abin da hannunku ya aikata, lalle Allah ba mai zalunci ne ga bayinsa ba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'adunsu irin al'adun mutanen Fir'aunu ne da waɗanda suka kafirce gabansu.
كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun kafirce da ayoyin nan na Allah, sai Allah ya danƙe su da zunubansu.
إن الله قوي شديد العقاب.
Hakika Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, mai tsananin damƙa ne.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wannan azabtarwa da Allah yake wa kafirai bai kasance ba sai saboda cewa Ubangiji bai kasance yana musanya wata ni'ima ba wadda ya ta bisa mutane har sai mutanen nan sun musanya abin da suke yi da kawo kansu, suna bin Allah suna kyautatawa, Ubangiji na kyautata musu.
Na'am.
Da zarar sun canja sun daina bin Allah, Allah kuma sai ya jarabe su da bala'i.
سبحان الله.
Dan su gane kuskuren su kuma su koma su gyara.
نعم. وأن الله سميع عليم.
Hakika Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da shi.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'adunsu kamar al'adun mutanen Fir'auna ne da waɗanda suke gabansu.
كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون.
Sun karyata da ayoyin nan na Ubangijinsu, sai muka halakar da su saboda zunubansu, sannan muka nutsar da mutanen Fir'aunu.
وكل كانوا ظالمين.
Kowanne daga al'ummatan da suke karyata annabawansu sun kasance azzalimai.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Lallai mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne waɗannan da suka kafirce, waɗanda ba sa ba da gaskiya.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Waɗanda kai alkawari daga gare su cewa ba za su taimaki mushrikai ba a kanka, sannan su ya warware wannan alkawari nasu a kowace marra, sannan su ba sa jin tsoron Allah cikin yaudaran nan tasu.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
To inda ka dace da su ya sallallahu alaihi wasallama a cikin yaƙi, sai ka dinga daidaitawa daga bayansu, hakika su ba za su azantu ba.
نعم.
Ka dinga wato daidaitawa da su, kana rabawa da su dan wataƙila ko sa azantu.
نعم. نعم.
Ka ba su wahala sosai, ka sa a daddatsa su.
نعم. الله أكبر. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Idan ka ga alamar ha'inci tsakanin waɗansu mutane da kai alkawari da su, kana ganin alamar za su warware wannan alkawari, to sai ka jefar da alkawarin nan naka tsakaninka da su a bisa daidaito sani tsakanin kai da su.
نعم.
Sai ka kirawo su ka ce to kabila wance da muka yi alkawari da ku akan abin da yake na huduna, wato saurarawa cikin yaƙi, ko za ku ba da wata jizya, to na fahimci alamar munafunci daga gare ku.
نعم.
Saboda haka ina sanar da ku cewa daga yau babu wani alkawari tsakanin mu da ku, dan kada ka saba su tuhume ka da saba alkawari. Saboda haka ya zama ka sani sun sani, a ware wannan alkawarin.
نعم. إن الله لا يحب الخائنين.
Hakika Allah ba ya san masu ha'inci.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا.
Kada ku yi zaton waɗanda suka kafirce za su iya tserewa Allah.
إنهم لا يعجزون.
Hakika su ba za su gajiyar da Ubangiji ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Ga irin wato abin mamakin na Alkur'ani wanda wato Allah ya saukar da shi, kuma kullum yana tabbatar mana da cewa shi Alkur'ani na kowane zamani ne, zai tafi da kowane zamani daga sanda ya sauka har sai ran da Allah ya tashi duniyar baki ɗaya. Da Allah yake cewa a tanadar wa kafirai abin da ake da ikon tanadar musu wanda za a dinga firgita su da shi, to sai ya yi amfani da wato abin da za a tanada ɗin, sai ya faɗi wanda aka sani a wannan lokacin, sai ce min riba ilkhaili, daga garki garki na dawaki.
Haka ne.
A wannan lokacin da dawaki ake yaƙi, su ne abokan yaƙin ƙasar nan, su ne makaman. To yanzu kuma duniya ta ci gaba, doki ba zai shiga filin fama ba. To sai ya zama Ubangiji subhanahu wataala yadda ya magana da wancan lokacin, to kuma sai ya magana da lokacinmu na yanzu wanda ba doki shine alan yaƙi a yanzu ba. Shine sai Allah ya kulle abin, sai ya dunkule, sai ya ce min quwwati, a cikin ƙarfi.
Na'am.
To ƙarfin nan zai ƙunshi makamai na zamani, kowane irin makami wanda ake iya ta'adi da shi a yanzu, ko na ruwa ko na sama ko na ƙasa, ina cikin wannan kuwar da Allah yake faɗa.
Na'am.
Saboda a nuna mana cewa Alƙur'anin nan fa na kowane lokaci ne, ina tafiya da kowane zamani. Sai ya faɗi abin da suka sani a wancan lokacin shine doki, a tanaji garke garke na dawaki wanda za a dinga kai hari ta kansu. To kuma sai ya magana da kuma zamanin da yake ba na sanda Alƙur'ani yake sauka ba, shine zamanin yanzu kenan, wanda yanzu makaman wato an ci gaba da kyau, makaman da ake wato ana daga nesa ma ake sarrafa su su je inda suke so su yi ta'adin na zamani. To duk waɗannan makaman za su kunsu a cikin min quwwatin da Allah yake faɗa a nan. Sadaqallahu azim. Alqur'ani wato lalle zancen Ubangiji ne, kullum kuma haka yake tafi da wannan ban mamaki ta tono maka abin da ke na gaibu. Yi magana da shekara da aka saukar da shi, yi magana da shekara 1000 bayansa. In kuma duniya za ta ci gaba da rayuwa nan ko shekara 100 nawa ne ko shekara 1000 nawa ne, muddin dai akwai shi, to za a dinga ganin waɗannan abubuwa suna ta fitowa, za a ta tsinta su a cikinsa.
ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Wanda za ku dinga firgita magaucin Allah magaucinku da wannan makamai.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم.
Da waɗansu daban da ba ku san su ba, waɗanda ku ba ku san su ba na munafukai daga cikin ku.
الله يعلمهم.
Amma Ubangiji ya san su.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Duk abin da kuke cewa cikin taimakon addinin Allah, Allah zai saka muku. Hakika ku ba za a tauye muku komai wanda daga sakamakonsa.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها.
In sun karkata ya sallallahu alaihi wasallama a neman sulhu da kai, kai ma sai karkata zuwa gare shi.
وتوكل على الله.
Sai ka dogara ga Ubangiji kan wannan.
إنه هو السميع العليم.
Hakika Allah shine mai jin maganganu, shine masanin aiki.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Idan sun yi nufin su yaudare ka da bayyana maka neman sulhu, to ƙyale su, Allah shi ne maka maganin su.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Shine sarkin da ya taimake ka da taimakonsa, sannan ya taimake ka da masu imani da suke tare da kai.
وألف بين قلوبهم.
Shine ya tara tsakanin zukatan nan nasu.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Inda za ka ciyar da abin da ke doron ƙasa baki ɗaya, ba za ka iya haɗawa ba tsakanin zukatansu na Ausu da Hazaraju. Suna gaba shekara 100, ba wanda wato yake saurara wa kowa, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Amma manzo Allah ya zo da hikima da Allah ya bashi, da wato zazzakar madarar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya mai da su suka zama misalin uwa ɗaya uba ɗaya.
ولكن الله ألف بينهم.
Sai dai Allah ne ya tara maka tsakaninsu.
إنه عزيز حكيم.
Hakika Allah mai rinjaye ne, mai hikima ne cikin tsarinsa.
يا أيها النبي حسبك الله.
Ya wannan annabi mai girma, Allah ne mataimakinka.
ومن اتبعك من المؤمنين.
Haka nan ma mataimakanka waɗanda suka bi ka daga muminai, su ma mataimakanka ne ya sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Ya wannan annabi mai girma, ka kwadaitar da muminai kan san yaƙi a cikin taimakon addinin Allah.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Za a ji zirin abin da aya take faɗa a nan shine kamar ba da labari ne. In an samu mutum 20 daga cikinku masu juriya, za su iya rinjayar mutum 200 daga cikin kafirai. In an samu mutum 100 daga cikinku, za su iya rinjayar mutum 1000 daga cikin kafirai. To kamar ba da labari ne, amma ba haka Allah yake nufi ba. Umarni Allah yake yi. Mutum 20 daga cikinku su yaƙi mutum 200. Mutum 100 daga cikinku su yaƙi mutum 1000. Umarni ne Allah yake yi.
نعم.
In yi haka to in kun yi haka zai taimake ku a kansu, saboda su mutane ne wanda ba sa fahimtar shirya. Kuma sai Ubangiji ya fahimci cewa wannan horon ya yi musu tsauri. Mutum 20 su tari mutum 100, su tari mutum 200, ya yi musu tsauri. Sai kuma Allah ya sauko da hukuncin, aka samu sassauci.
نعم. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
A yanzu Allah ya sauwaƙe muku, ya muku afuwa, ya san akwai rauni a tare da ku a wannan halin.
فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Maimakon mutum 20 su yaƙi mutum 200, to yanzu an yi muku izinin cewa mutum 100 masu juriya su yaƙi mutum 200, mutum 1000 daga cikinku su yaƙi mutum 2000 daga cikinsu, za su yi nasara a kansu da izinin Allah.
والله مع الصابرين.
Allah yana tare da masu yin juriya da taimako gare su.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Bai kamata ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama a ce ya samu ribatattu har sai ya karnanta a cikin kisa tukunna, sai ya karnanta a cikin ƙasa. Wato kada a mai da samun ribatattu shine babban abin da ake so a wajen yaƙi. Abin da Allah yake so a yi ta kashe su, a yi ta kashe su, sai ƙasa ma ta dinga yin ƙarni saboda zubar jininsu tukunna, sannan a fara tunanin samun ribatattu. Amma kada a sa tunanin samun ribatattu shine hadafi a cikin yaƙin jihadi. Sai bayan nasara ta samu tukunna, an yi rugurugu da su, sannan kuma a nemi abin da za a samu na ribatattu ɗin.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ya ku mu'mine, kuna neman sakamakon duniya, shi ku Allah yana neman ku samu sakamakon lahira.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne, mai hikima ne cikin tsarinsa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Ba dan littafi na Ubangiji ba da ya gabata shine halatta muku ganima, to da azaba ta same ku mai raɗaɗi akan abin da kuka yi na gaggawa kama ribatattu gabanin ba karnanta din ba.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da kuka samu ganimarsa halin kasancewarsa halali daddada a gare ku.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
إن الله غفور رحيم.
Hakika Allah mai yawan gafara ne mai jin kan bayansa.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسر إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم.
Ga irin wato ladabtarwa da Allah yake wa muminai da irin yadda yake so a dinga mu'amala da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana a kansa. Gashi Ubangiji subhanahu wataala shine mahaliccinsa, bawansa ne, manzansa ne, amma a duba irin yadda Allah yake zuba wato shimfiɗa ta ladabi a sanda yake magana da shi. Ice ya wannan annabi mai girma, faɗa wa wanda yake cikin hannunku ne daga ribatattu, idan Ubangiji ya tabbatar da abin da yake cikin zukatanku na alkhairi shine imani da ikhlasi, to zai ba ku mafi alkhairi daga abin da kuka riƙa na wayannan ribatattu da kuka riƙa. Sannan Allah zai muku gafara zunuban nan naku.
والله نعم والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai jin kan bayansa. Sai a ga wato yadda bayanin ya koro yadda ya kamata ya zama. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi yadika, ya wannan annabi mai girma ga yawa wanda ke cikin hannunka. To sai Allah ya ɗauke ya duka ɗin nan sai ta qul liman fi aydikum, faɗa wanda ke cikin hannayenku. Wato kamar misalin wani mutum ne wato yake magana da wani mai girma a gurinsa, mai daraja a gurinsa, ba zai ce masa ka damirin kafi na hida ba, sai ya mai da shi kamar jam'i ne. To irin wannan salo da shi Allah yake zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya wanda Ubangiji subhanahu wataala shi kansa a yana mahaliccinsa, yana wato komai nasa, yana ladabi a gare shi a sanda yake magana da shi, yaya kuma wani mutum bawan Allah zai ce yana ganin ya mai da sunansa ya zama kamar sunan kowane mutum, a dinga sakin sunansa kamar yadda aka ga dama? Wannan babu ladabi a ciki, ba akwai wannan ladabin da Allah yake koya mana a nan ba. Dole in za ka yi magana da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ko zan sunansa zai zo a cikin bakinka, dole a ga wata shimfiɗa ta ladabi da girmamawa tukunna. Saboda haka Allah ma yake masa. Na'am.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Idan ribatattun nan sun nufi yaudararka da bayyana maka abin da yake na saɓanin abin da ke zuciyarsu, to ai dama sun ha'inci Allah tun gabanin wannan a ranar Badar, sai ya sami iko ya ba ku dama kuka din kashe su, kuka samu bayi daga cikinsu.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da halittarsa, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare su.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Haƙiƙa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakon addinin Allah, sannan suka tattar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka taimake shi, su ne mutanen Madina. Waɗannan shashinsu majibanta shashi ne a cikin gado da kuma taimako.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya sannan ba su yi hijira ba, ba ku da wani abu na gadon su har sai idan sun yi hijira.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Waɗanda ba su yi hijira ba na daga musulmi, idan sun nemi taimakon ku akan waɗanda suke gaba da su na kafirai, to ku taimake su. Sai dai fakar ku taimake su akan mutanen da ya zama tsakaninku da su akwai alkawari, su ne kafiran amana wanda suke ba da jizya.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Su kafirai shashin su mataimakan shashi ne.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Idan ba za ku aikata wannan ba, shine ku jibinci musulmi yan uwanku, sannan ku kame gaburan jibantar lamarin kafirai. In ba za ku yi haka ba, to lallai fitina za ta faru a bayan ƙasa da ɓanna mai girma.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗanda suka ba da gaskiya sannan suka yi hijira, suka yi jihadi cikin taimakon addinin Allah, Sannan suka tattara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, sannan suka taimake shi. Waɗannan su ne muminan gaskiya.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Waɗanda suka ba da gaskiya bayan nan, sannan suka yi hijira, suka yi jihadi tare da ku, to waɗannan suna tare da ku, ya ku muhajiruna da ansaru.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Abota kusancin zumunci shashinsu su suka fi cancanta su gaji shashinsu a cikin littafin Allah na Alkur'ani.
إن الله بكل شيء عليم.
Hakika Allah masani ne shi da komai.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Ita wannan sura bara'a ce, kuɓuta ce daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mai haɗuwa zuwa waɗanda kuke alƙawari da suna daga mushrikai. Duk wanda kuke alƙawari da shi daga mushrikai, ya kuma mu'minai, to wannan sura ta sauka ta ware wannan alƙawari, ta yanke shi. Daga yau babu wani alƙawari tsakanin wato wanda ya ba da gaskiya da Allah da wanda ke mai shirkantawa da Allah.
نعم. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ya ku mushrikai, sai ku tafiya a doron ƙasa tsawon watanni guda 4 kuna amintattu, su ne Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja da watan Muharram. To ku tafi kuna cikin amana cikin waɗannan, dan ba za a yaƙe ku a cikinsu ba, amma bayan su ba ku da wata amana. Sannan ku sani cewa ku ba za ku tsere wa Allah ba, ba kuma za ku kubuce masa ba, kuma lalle Allah sai ya kunyatar da kafirai.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Ita wannan sura gashi ita ce kadai surar da za a ji cikin Alkur'ani an fita daga cikin wata an fada cikin ta ba tare da an yi Bismillahir rahmanir rahim ba.
نعم.
To akwai dalilai da yawa wanda suka sa bai haka din ba. Da farkon su dai za a ga ta fara da ba'i, bara'atun minallahi. To ba'in nan dama kuma shine sirrin ita basmala din.
نعم.
Abin da yake cikin Bismillahir rahmanir rahim shine dai a mulmule a cikin wannan ba din. Saboda haka sai a ga kamar sirrin bismillah dama akwai shi a ciki. Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, sahabbai sun yi saɓani. Wasu sun ce wato tana haɗe da Suratul Anfali wadda ke bayanta, wasu kuma sun ce a'a, ita ma zama kanta take. To wannan saɓanin da aka samu sai ya zama sai ya sa ba a yi rubuta bismillah a kanta ba. Abu na uku shine Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, shi ya tabbatar da cewa ita wannan wani yanki ce ta Anfalu, kawai wani yanki ce tana haɗe da Suratul Anfali wadda muka fita daga cikinta. Saboda haka ma za a je akasarin hukunce-hukuncen da suke cikinta irin su ne dai muka karanta a cikin Suratul Anfali. To waɗannan dalilai guda uku suna cikin dalilai ƙarfafa waɗanda aka lura da su ya zama ba a sa bismillah a cikinta ba. Wani dalilin kuma na huɗu shine kasancewarta ta ɗauki amana. Ta ɗauki amana. Amana da mushrikai suke samu daga muminai wadda da an tabbatar da ita, to wannan sura ta zo ta ɗauke ta. Saboda haka duk abin da ya zama an ɗauki amana, ita bismillah tana zuwa ne don tabbatar da amana da sauƙi. Amma tun da aka ɗauke sauƙin nan aka cire amana, saboda haka ita aikinta ya tashi, ba za a sa ta a nan ba. Wanda wannan shi ya jawo in za a yanka abin da za a yanka sai dai a ce bismillah kawai a shiru, ba a cewa a ƙarasa arrahmani arrahim, saboda arrahmanu arrahimu amana ce da luɗufi na Ubangiji. Saboda haka kuma sanda za a yanka azaba za a yi, domin ko za a yi azaba bai kamata a kirawo rahama Allah da taushin Allah sanda mutum zai azaba ba. Shi yasa ba a yarda a faɗi ta gaba ɗaya sanda za a yanka ba, tunda azaba ce a ciki.
نعم.
Dalili na biyar, wato an yi la'akari da cewa Alkur'ani wani yayi yakan sauka akan wata al'ada wadda Larabawa suke akanta. To Balarabe tun a can can tun kafin zuwa musulunci, in zai rubuta takarda tsakaninsa da wani wanda yake da amana da shi, amma yana so ya ce yau ya war wannan amana, kamar da ake cewa yara a da a ce zo mu ƙulla abota, a kawo hannu mu ƙulla, to kuma a zo a kwance.
To, eh. Eh.
To yanzu a kwance ɗin nan, to in kwance wannan ya zama amana ce an ƙulla ta za a kwance, to ba a sa Bismillahir rahmanir rahim. Kawai sai mutum ya rubuta takarda zuwa wane ko zuwa ƙabila wance, wannan alƙawarin da ke tsakanin mu da ku yau ya ƙare, ba a sa bismillah. Amma idan abu ne za a ƙulla na alkhairi, to sai a rubuta ta. In ku za a kwance amana ne, to dama ba a sakawa. Haka dama al'adar Larabawa take tun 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 tun. To saboda haka sai Alƙur'ani ya amfani da wannan al'adar tasu sai ya sake ta, Ta fito a cikin wannan surar Bara'atu. To wannan shi sa ba a ga bismillah akan ta ba.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Hakanan a wannan sura sanarwa ce daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar hajji babba, wato shine ranar sallah, babbar sallah, cewa lallai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kubutattu ne daga dukkanin mushrikai da kuma alƙawura waɗanda mushrikai suka yi. Saboda haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Aliyu, ya ce maza maza ka je a cikin shekarar nan ta tara da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka hau ka yi shela. Ije Mina, Sayyidina Aliyu ya yi isar da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa daga wannan shekara in ta wuce kada wani mushriki ƙara zuwa ya ce ya zo aikin hajji. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kada a kuma ganin wani mutum ya ce ya zo yana dawafi a ɗakin Allah yana tsirara. Ba yadda da wannan ba, kamar da Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
نعم. فإن تبتم فهو خير لكم.
In kun tuba gaburan kafirci, wannan shi yafi alkhairi gare ku.
وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله.
Amma idan kun ba da baya gaburan imani, ku sani ba za ku tsere wa Allah ba.
وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Ki albishir ga kafirai da azaba mai raɗaɗi.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقضوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Sai dai fa saboda adalci irin na musulunci, waɗanda kuka yi alkawari da suna daga mushrikai ya zama suna nan kan alkawarin naku, ba su warware muku ba, kuma ga wannan sura ta sauka ta yanke wannan alkawari, to waɗanda ya zama ba su taimaki wani akan ku ba, sannan ba su warware alkawarin ku ba, to ku cika alkawarin su zuwa ƙarewa wannan alkawarin. In ya ƙare kuma ka sabunta wani.
نعم.
In ya zama sanda wannan aya ta sauka, wato akwai alkawari da ake da shi ga waɗansu kafirai waɗanda ba su ware nasu alkawarin ba, sannan ba su taimaki wani kafiri akan musulmi ba, to ya zama ayan nan ta sauka kuma alkawarin sara wata 2 ko wata 3, to a ƙyale wata biyun nan ta yi.
نعم.
In ya ƙare to ka a sake yin sabo.
نعم. إن الله يحب المتقين.
Hakika Allah yana son masu jin tsoronsa.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Idan watanni masu alfarma sun wuce, sai ku dinga karkashe mushrikai duk inda kuka same su, sannan ku riƙe su a cikin barkokin nan naku, ku dinga zaune da su a dukkanin madakata gare ku.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
In sun tuba daga kafirci, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, sai ku rabu da su.
إن الله غفور رحيم.
Hakika Allah mai gafara ne mai jin kan bayinsa.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مامنه.
Idan wani daga cikin mushrikai ya zo ya nemi amincinka ya sallallahu alaihi wasallama daga kisa, kuma ya ce yana so ka ba shi dama ya je can Allah ya saurari alkur'ani, kuma ka kai shi gurin wato amanarsa, wato gidan mutanensa, inda zai samu dama ya yi tunani akan abin da Allah yake faɗa cikin alkur'ani. In ya nemi ka yi masa haka, to ka yi masa.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wannan ba su dama su yi tunani akan su yi tunanin abin da zai tabbatar musu da imani, to wannan abu ne wanda ya kamata ka yi don mutane ne su wanda ba sa fahimtar gaskiya.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام؟
Ba zai kasance akwai wani alkawari ba tsakanin Allah da mushrikai sai dai waɗannan da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, sai waɗanda kuke alkawari da sunan ga masallaci mai alfarma, shine ranar Hudaybiya.
فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم.
Waɗannan inda sun tsaya kan alkawarin nan nasu, to kuma ku tabbata kan alkawarin da kuke da su.
إن الله يحب المتقين.
Hakika Allah yana son masu jin tsoronsa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
Ta yaya zai zama akwai alkawari tsakaninku da su bayan in sun dace da ku ba sa tunanin wani zumunci ko wani alkawari wanda ke tsakaninku da su, kawai sai su yi muku sharri? Saboda haka dan me zai zama akwai alkawari tsakaninku da su?
يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Irin waɗannan ayoyi su ne waɗanda ba su fahimci addinin musulunci ba suke nuna wa kafirai su suna firgita su da addinin musulunci. Ana nuna musu cewa kamar Turawa na yamma Addinin musulunci addinin yaƙi ne, addinin kisa ne, addinin wane ne, addinin wane ne. Ana ba su abin a rikici. To amma yanzu irin wannan abu da Ubangiji ke faɗa a nan, to shi zai dinga nuna haƙiƙanin yadda abin yake. Kaifa wa yazharu alaikum la yarqubuna fikum illan wala zimmatan. Ya zai zama a ce akwai alƙawari tsakaninku da su, bayan in sun gamu da ku sun samu nasara a kanku, ba sa kula da wani alƙawari ko wani kusanci da ke tsakaninku da su, kawai kashe ku suke. Wato tsanani ne ya zama irin yadda ka mushrikan suka buɗewa sahabbai wuta, suka takura musu, inda duk suka samu dama sai sun cutar da su. Wannan halin da suka sa musulmi a ciki ya zama sun sa su a cikin wata tsaka mai wuya, shi yasa shi ma Ubangiji ya buɗe musu wuta. Ya ce da sahabbai duk inda aka gamu da su a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. A sakamakon abin da suka yi ne na kausasawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kansa Annabi alaihi salatu wasallam. Amma da aka zo musu da shiryan nan, da manzon Allah ya zo da hikima da wa'azi, da sun bi shi da haka, sun saurare shi, suna jin abin da yake faɗa, ko da ba za su ba da gaskiya din ba, amma ba su kai ga cewa su dinga kashe sahabbansa, suna bin gidajen suna kwacewa, suna koro su kamar da aka yi kore shi daga Makka. Aka ce lallai ya fita ya bar ƙasar da take ci ne asalin asalin mai wannan ƙasar. Aka ce ya fita, a ƙwace gidajensu, a ƙwace 'yan gonakinsu, a ƙwace shagunansu na kasuwansu, a dinga karkashe su. To wannan abin da suke na sa su a tsaka mai wuya shi jawo aka ce su ma musulmi su ɗau mataki irin yadda su ma za su kai farmaki irin yadda ake musu. Wannan abin da ake Allah yake faɗa na a takura musu, su suka jawo, su suka jawo. Da ba su matsa masa ba, Allah ba zai matsa musu ba. To wannan shine magana ta gaskiya wanda ya kamata a dinga yin la'akari da ita. Idan da manzon Allah sanda ya zo da shari'a, yadda yake wa'azin nan nasa a cikin hikima ya nuna wa mutum abin da yake na daidai, wani yayi a wajen yadda za ka yi mu'amala da shi, wani yayi a cikin hikimar zance, inda sun bi shi da haka da ba za a yi yaƙi ba. Amma sun matsa masa, sun takura masa, neman ransa ake, neman ransa habbansa ake, neman dukiyarsu ake, duk abin da za a yi zama a ba su suna shan makwar wannan ana da dama ba za a ba su sha makwarwa ɗaya ta ruwa ba. To saboda haka Ubangiji kuma ku yi ta kanku, ku ɗauki zafi yadda suka ɗauki zafi a kanku. To wannan shine gaskiyar magana. A daina zuwa ana nuna wa turawan yamma cewa musulunci ga yadda yake addini ne na rigima. Wato wannan rigima an ka ganta, wato tsokano ta akai. Ai akwai ƙasashen da aka yi musuluncin wanda ko wuƙa ba a zare ba. Yaman gaba ɗayanta sai na Mu'azu ɗan Jabal manzo Allah ya tura, ya ce je ya kai musulunci. Yana zuwa da suka kewaye shi ya fara gaya musu ga yadda musulunci yake, ga hikimar addini, ga irin fa'idarsa, ga alkhairin da ke cikinsa. Duk gaba ɗaya suka ba da gaskiya da Allah. Gaba ɗayan Yaman ko bulala ba amfani da ita ba. To irin yanayin yadda Mu'azu ɗan Jabalu yake da hikimar kira zuwa Allah, wato a gurin manzo Allah ya koya. Saboda haka su ma mutanen Makka da duk waɗannan kafirai da sun karɓi hikimar annabi da ba za ta kai ga yaƙin ba. Su suka jawo aka yaƙin. Haka muka yadda su waɗannan mutanen sun zo aka tara mana 'yan jaridu da irin waɗannan maganganun turawan suke bayar ayi addinin musulunci ga yadda irin waɗannan abubuwan a hankali a hankali aka dinga nuna musu. Kuma nan da nan suka ce wallahi haka abin yake. Duk abin da da suke zato sai suka ashe ba haka ba ne. Hatta rigingimun nan da ake ta yi na su wannan 'yan ta'addan nan, su masu fashe-fashen nan, su fasa can, su fasa can, shi ma wannan duk tsokanowa aka yi. Idan da ba a ɗaura gindin abin da ake a Falasɗin ba, ya zama an ƙyale 'yan Falasɗina wannan an ba su inda za su ɗan zauna, a ba su ɗan 'yancinsu su zauna lafiya, shi kenan sai a ji shiru. Amma a zo a dinga kashe tsofaffi, ana kashe ƙananan yara, ana ruwan bam, ana ruwan wuta, aka rauna nan da suke yaro da dutse a hannunsa yana jifa, ana masa da tanka. Irin waɗannan abubuwan wato su suke sa masu irin waɗannan abubuwan da ba su da yadda za su taushi zuciyarsu su yi su bi abin irin yadda ya kamata, shi yasa suke wannan abubuwan da suke yi. Idan da an ƙyale Falasɗina wannan, saboda musulmi duk inda ɗan uwansa musulmi yake, in ka taɓa shi zai ji a cikin zuciyarsa kamar shi ka taɓa. To waɗannan abubuwan da ake yi aka ba da damar Yahudu su yi abin da suka ga dama, su ne alƙalai, su ne 'yan sanda, su ne masu hukunci, kowa ba kowa ba ne, su kashe wanda suke so, su kuma su yi abin da suka ga dama ba mai cewa su gyara. To wannan shi jawo masu wannan abubuwan da suke su ma suke yi. Yau da za a ce ba a ƙyale Falasɗina wannan, a ba su inda za su zauna, su zauna lafiya ƙalau. Kuma inda ake wannan katsalandan a tura turawa su shiga can, su je can, su je can, a ƙyale musulmi da harkar su, sai a ji lafiya ƙalau, ba za a kuma jin wannan abun ba. Waɗannan shawarwarin duk muna gaggaya musu, Allah ya sa su yi aiki da su.
يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Suna yardar da ku da bakunansu, amma zukatansu suna ƙin su faɗi abin da yake na gaskiyarsu.
نعم. وأكثرهم فاسقون.
Yawancinsu fasikai ne.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله.
Sun siyo abin da yake na ɗan tamani ƙanƙani da ayoyin Allah, suka dinga tare mutane ga barin addinin Ubangiji.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Hakika su abin da suke aikatawa ya munana.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ba sa kulawa da wani kusanci ko wata amana da ke tsakaninsu da tsakanin muminai, waɗannan su ne masu yin shishigi.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Idan sun tuba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakatu, ƴan uwanku ne cikin addini.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayanin ayoyi ga mutane masu sanin su.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Idan sun warware waɗannan alƙawura nasu bayan sun riga sun ƙulla su, sannan sun yi suka cikin addininku, to sai ku yaƙi jama'an nan ta kafirci, haƙiƙa su babu alƙawura gare su. Wataƙila ku sa hannu gabarin kafirci.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Dan me ba za ku yaƙi mutanen da suke warware alƙawuransu ba, sannan suke nufin fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka, bayan kuma su ne suka fara yaƙar ku a farkon marra?
أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Yanzu kuna jin tsoron su bayan Allah ne ya fi cancanta ku tsorace su, ku tsorace shi inda kun kasance muminai.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Ku yaƙe su, Allah zai musu azaba da kisan nan da za ku yi musu da hannayenku, sannan zai kunyatar da su, zai taimake ku akan mutane waɗanda suke masu kafircewa da Allah, zai kuma warkar da zukatan muminai.
ويذهب غيظ قلوبهم.
Zai tafiyar da bakin cikin nan da yake cikin zukatansu.
ويتوب الله على من يشاء.
Allah zai karɓi tuban wanda ya ga dama in ya koma zuwa musulunci.
والله عليم حكيم.
Allah mai hikima ne, mai hikima ne shi, masanin komai.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا.
Irin wato abin da Alkur'ani ya kunsa wanda yake tafiya da shi akan kowane ilimai.
نعم.
Ga irinsu nan, wato yanzu nan sai mutum ya tsinci kansa a cikin ilimin waƙa ta Larabci, ilimin waƙa na arud shine aka jeho shi a nan. In aka ɗauki wannan wato aya, wa yuhzihimu wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minina, sai a ga wato bahari ne na wafiri wanda aka yi masa ƙadfi, mufa'alatun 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 mufa'alatun. To shi baharin wafiri makdufi ba a karanta shi a irin yadda yake, sai an masa ƙadfi, sai an datse wannan arudarsa da darbansa, sai zama mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu, mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. To abin da zai zama kenan, wa yuhzihimu wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minina, mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu, mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Baharin wafirin ake kadafinsa. Sai gashi muna karatun Alkur'ani kuma ga ilimin waƙa an jeho shi a cikin Alkur'ani. Shi kogi ne Alkur'ani, kullum ba abin da ba za ka tsanta a cikinsa.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا.
Yanzu kuna zaton cewa za a bar ku, Allah bai bayyana waɗanda suke jihadi da ihlasi daga cikin ku ba, sannan ba a riƙa waɗanda suke wato wanda ba su riƙi ba su ke ciki ba, ba daga cikin muminai ba, wato daga cikin ku. Ai Allah sai ya yi wannan jarrabe jarraban, sannan za a tabbatar da mai imanin na gaskiya.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Ba zai yiwu ga mushrikai ba su raya masallatan Allah bayan suna masu yin shaida ga kawukansu da kafirci.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Waɗannan su ne ayyukansu suka lalace, su masu dawama ne cikin wuta.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ba kowa ne yake raya masallatan Allah da ibada ba sai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, ba sa tsoron kowa sai Allah. Waɗannan ana ƙaunar da kasance daga cikin shiryayyu.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Yanzu kun sanya shayar da alhazai da raya masallaci mai alfarma da hidima gare shi, mabocin wannan ya zama kamar wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya jihadi saboda taimakon addinin Allah? Ba za su zama haka ba.
لا يستوون عند الله.
Ba za shi daidai ba a wajen Allah. Duk abin da mutum zai wa ɗakin Allah, in zai shayar da alhazai baki ɗaya, in zai ƙara rayuwarsa yana hidima ga ɗakin Allah, in dai bai imani da Allah ba, to wannan ba wani abu ne gurin Ubangiji ba. Sai imani ya tabbata sannan wannan aikin zai zama ya yi amfani.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirya mutane azzalumai.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah sannan suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyoyinsu a cikin taimakon Allah, suka yi jihadi da rawukansu, waɗannan su ne mafiya girman daraja a gurin Allah.
وأولئك هم الفائزون.
Hakika waɗannan su ne masu rabauta da aljanna.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات.
Ubangijinsu ya nemi musu albishir da rahama da gare shi da yadda da aljannatai.
لهم فيها نعيم مقيم.
Ni'imomi masu dawama sun tabbata a gare su.
خالدين فيها أبدا.
Za su kasance masu dawama cikin wannan ni'imomi har abada.
إن الله عنده أجر عظيم.
Lalle lada mai girma ya tabbata ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku majibanta ba sake ciki in dai sun zaɓi kafirci akan imani da Allah.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Duk wanda ya jibanci iyayen nan nasa da kuma ƴan uwan nan nasa, ime da su ba su ke ciki bayan ba su ba da gaskiya da Allah ba, to waɗannan su ne azzalumai.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Gaya musu ya sallallahu alaihi wasallam, inda iyayenku sun kasance mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzon Allah da jihadi a cikin taimakon addinin Allah, ko kuma ‘ya'yanku suka zama mafi soyuwa a gare ku, a habba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadi fi sabilihi, ko kuma ‘yan uwanku suka kasance mafi soyuwa a gare ku daga jihadi da san Allah da san manzon Allah, ko matanku suka zama mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzon Allah da jihadi, ko kuma danginku suka zama mafi soyuwa a cikin zuciyarku daga Allah da manzon Allah da jihadi, ko dukiyoyinku wanda kuka neme su suka zama mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzon Allah da jihadi, ko kuma kasuwanci wanda kuke tsoron samun tasgaro a cikinsu suka zama a habba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilihi, ko kuma gurare da kuke son su a cikin zuciyarku suka zama kun fi son su daga Allah da manzon Allah da jihadi akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sai ku yi sauraron gamo ku da Allah har da Allah zai kawo lamarinsa na musiba a kanku.
سبحان الله. لا إله إلا الله. والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Shi ko Allah baya son mutane fasikai.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Wannan aya da ta gabata, wato wani ma'auni ne Allah ya ba wa kowa. Kowa yanzu ba wani wanda yake da buƙatar ya tambayi wani malami ya ce masa yaya me hukuncin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Ba wanda yake da buƙatar kuma sai ya tambayi wani malami cewa yaya ake san annabi, dan gashi Allah ya faɗa. Abinda Allah yake cewa annabi alaihi salatu wasalamu ya gaya wa musulmi baki ɗaya, A gaya musu duk wanda ya ji a cikin zuciyarsa wato da Allah da manzon Allah da jihadi bai ji ya fi son su a kan waɗannan guda takwas ɗin ba. Wato na farko su ne iyaye, sannan ‘yan uwa, sannan ‘ya'ya, sannan mata, sannan wato na farkonsu su ne iyaye, sannan ‘ya'ya, sannan ‘yan uwa, sannan mata, sannan dangi, sannan dukiya, sannan cinikayya, sannan gidaddaji. Waɗannan guda takwas ɗin duk wanda bai ji cewa ya fi son Allah a kansu ba, ko ku ya fi son manzon Allah a kansu, ko ku ya fi son jihadi a kansu, to Allah ya ce wannan ya jiran ga wasu da shi. Ba wai abin da Allah yake cewa a nan ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so jihadi. A duk waɗannan abin da ake faɗa, in baka ji cewa ka fi son manzon Allah da iyayenka, da 'ya'yanka, da danginka, da dukiyarka, da gidanka, da 'yan uwanka, in baka ji ka fi son annabi da su ba, to Allah ya ce kai jira ranar da za ka gamu da shi. In baka ji ka fi son sa shi Ubangiji da su ba, kai jira san da za ka gamu da shi. Haka jihadi. To saboda haka wannan magana a fili take, ba wani wanda yake da buƙatar ya ji cewa yaya sai an gaya masa yadda zai fita daga cikin wannan tadidin wanda matsoron da Allah yake. Kowa ya je tambayi kansa, ya yake jin manzon Allah din a ransa, ya yake jin Ubangiji a ransa, ya yake jin son jihadi a ransa. Haka din ne yadda Allah yake faɗa ya kai wannan matsayin ko bai kai ba? To in bai kai ba, to sai ya san yadda zai ɗamara, ya nemi cewa kar ya yadda ya bar wannan filin ba tare da ya hau kan wannan mukamin da Allah yake nema a kansa ba. Don Ubangiji magana yake da duk mai la ilaha illallah. Kuma duk wanda bai tunanin ya ga ya hau kan wannan gwadaban ba, to lalle tsakaninsa da Ubangiji fa akwai tannaki, akwai rigima wallahi. Kowa ya san yadda kuma zai bi a hankali a hankali har a kai ga cewa a ga an samu wannan abin da Allah yake son ya kowa a kansa, duk mai imani da shi.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Lalle Allah ya taimake ku a cikin gurare da dama cikin yaƙe-yaƙe, kamar Badar, kamar Quraizatu, kamar Nadiru, yayin da aka ambata sanda kuke cikin dagan nan ta Hunainu, ya zamanto cewa yawan ku ya ba ku mamaki, har ya zama ku mu'mine kuna cewa yau ba za a yi nasara a kanku ba dan kaskanci ko dan rashin yawa. Kuna ku 12,000, kafirai suna so 4,000. To sai zama mu'minai suna jin ƙarfi da yawansu, suna jin su 14,000 nan, 12,000 nan, suna ganin wannan yawan shine zai ba su nasara. Kafirai kuma su 4,000. To sai Allah ya ce tun da ya zama kun ji ƙarfi da yawa, to sai na kai ku matsayin da ya zama kuma wannan yawan bai wadata muku komai ba. Sai gashi ƙasa ta yi kunci a gare ku duk da irin faɗinta, kuma sai da za ku sa kanku. Tun da maimakon ku ji ƙarfi da Allah, sai ya zama kuna jin ƙarfi da yawan ku. To shikenan sai Allah ya baku da yawan, sai ya fasa yawan naku. Sannan ku ba da baya a guje.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا.
Sannan Allah ya saukar da nutsuwarsa a bisa annabinsa sallallahu alaihi wasallam da muminai, sannan ya saukar da rinduna waɗanda ba kwa ganin su na mala'iku, ya azaba ga kafirai da kisa da riba cewa.
وذلك جزاء الكافرين.
Wannan shine sakamakon kafirai.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء.
Sannan bayan wannan Allah ya karɓi tuban wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai jin kan bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, hakika dai mushrikai najasa ne, kar su kuma kusantar masallaci mai alfarma bayan wannan shekara ta su, shine shekara 8 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء.
In ma kuna jin tsoron talauci saboda suna shigowa suna kawo cinikayya, kuna karuwa da su a harkar ciniki, kuma yanzu an ce kar su shigo, to Allah zai wadatar da ku daga fifikonsa in ya ga dama, sai ya buɗe muku wata hanyar daban banda wato abin da suke kawo ɗin na cinikayya.
إن الله عليم حكيم.
Allah ya wadata mutanen Makka da futuhatu da Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau a ci gari kaza, gobe a ci gari kaza, sannan kuma aka dinga kawo abin da ke na jizya, ya zama ƙasa kuma ta wadata, ba a da buƙatar ma mushrikan su kawo komai. Na'am.
إن الله عليم حكيم.
Hakika Allah mai hikima ne masanin komai.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Ku yaƙi waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, waɗannan da ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah ya haramta kamar giya da waninsu, ba sa bin addini, addinin gaskiya shine musulunci. Su ne waɗanda aka ba su littafi na Yahudu da Nasara, har sai sun ba da jizya sun kawo muku hannu da hannu suna wulaƙantattu. Ba a yadda ma su yi aiki su kawo ba, sai sun kawo hannu da hannu an karɓa, sannan a karɓa.
نعم. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Yahudu suka dinga cewa Uzairu wai dan Allah ne, Nasara kuma suka dinga cewa Annabi Isa Almasihu dan Allah ne.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل.
Allah ya ce wannan maganganun su ne suke yin su da bawukansu da bakunansu, ba su da wata hujja da suke jingina zuwa gare ta, suna kwatanta irin maganganun waɗanda suke kafirai gaban su da suka yi.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya tsine musu albarka. Dan me ake juyar da su gaburan ganin gaskiya su dinga danganta wa Allah abin da yake na tarayya?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Yahudu sun riƙi malamansu da kuma masu bautan nan tasu na Nasara, sun riƙe su ababen bauta, sannan sun mai da Annabi Isa Almasihu abin bauta gare su.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Yahudu da Nasara ba yi musu umarni da komai ba a cikin Attaura da Injila sai da su bauta wa Allah, Ubangijin da ba abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai.
سبحانه عما يشركون.
Sarki ya tabbatar masa gaburan abin da suke shirkantawa da shi.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Suna nufin su buce hasken nan na Allah da bakunansu, shi ko Ubangiji ya ƙi, babu abin da yake so sai ya cika wannan haske nasa ko da kafirai sun ƙi haka.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Shi ne sarkin da ya aiko annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addinin gaskiya dan ya rinjayar da addinin musulunci kan dukkanin addinai baki ɗayansu ko da mushrikai sun ƙi wannan.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, hakika yawanci daga malaman Yahudu da masu bauta na Nasara suna cin dukiyoyin mutane da abin da yake mummuna kamar rashawa cikin hukunci, suna tare mutane ga barin bin addinin Allah.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Waɗanda suke taskance zinariyoyi da azurfofi ba sa ciyar da su a cikin addinin nan na Allah, a cikin taimakon haƙƙin addinin Ubangiji, ma'ana ba sa fitar da zakarsu, wannan sai a yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi.
يوم يحمي عليها في نار جهنم فتكوي بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Lokacin da ran da za a ɗauko wannan dukiya ta su a mai da ita kamar misalin ƙarfe, a saka ta sai ta yi jazir a cikin wutar jahannamu, sannan sai a ɗauko ta a dinga lalasa da ita, ana ɗanɗara ta akan goshinan su da kuma fatun bayansu da kuma wato ganin bayansu da kuma kuyakunsu, ana musu wato sukiya da ita.
سبحان الله. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ana ce musu wannan ne abin da kuka taskance shi ga kawo kanku, sai ku na azabar abin da kuke taskancewa.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Lallai kirgar watanni a wajen Ubangiji su ne watanni guda 12 a cikin littafin Allah, shine Allahul Mahfuzu. A ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, daga cikinsu akwai guda huɗu, dukkaninsu Allah ya haramta yaƙi cikinsu.
ذلك الدين القيم.
Watan wato watanni masu alfarma kenan, Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram da watan Rajab. Wannan shine addini wanda yake matabbaci.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Kada ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan watanni da sabawa Allah ko kuma yin yaƙi cikinsu.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Amma ku yaƙi mushrikai baki ɗaya a cikin dukkanin watanni in su ma sun yaƙe ku a cikin dukkanin watannin nan.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku sani lalle Allah yana tare da masu jin tsoronsa.
إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Hakika jinkirta alfarmar wata zuwa wani wannan ƙari ne a cikin kafirci, dan ya ɓadda waɗannan da suka kafirce suna halatta abin da Allah ya haramta musu a wata shekara, sannan su haramta shi kuma a wata shekara mai zuwa, dan su tattake abin da Allah ya haramta musu ɗin baki ɗaya.
نعم. فيحلوا ما حرم الله.
Sai su halatta abin da Allah ya haramta, su halatta abin da Allah ya haramta, shine yaƙi cin watanni masu alfarma.
زين لهم سوء أعمالهم.
An ƙawata musu miyagun ayyukan nan nasu.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ba ya shirya mutane kafirai.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, me ya same ku ne idan an ce da ku ku fita zuwa yaƙi a dan taimakon addinin Allah sai ku dinga nauyi kuna kasala a cikin ƙasa?
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة.
Yanzu kun fifita rayuwar duniya ne kan lahira.
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
To lallai amfanin rayuwar duniya dangane da lahira bai kasance ba sai ɗan ƙanƙani.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
In ba za ku fita yaƙi ba gaba ɗayanku tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai muku azaba, azaba mai raɗaɗi, sannan ya musanya wasu mutane daban ba ku wanda ba za su kasance kamar ku ba. Sannan in ya shafe ku ya kawo wasu, ba za ku iya cutar da Allah da komai ba.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi akan komai.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
In ba za ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya riga ya taimaki abinsa. Yayin da kafirai suka fidda shi daga Makka, suka buƙatar da shi zuwa shiga cikin wannan kogo ya ɓuya a cikinsa. To sai ya zama a tare da shi akwai na biyun biyu, shi ne Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Ina nan tare da shi lokacin da wato ya firgita, ina jin tsoron abin da zai zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa, manzo Allah yake cewa da shi, kwantar da hankalinka, kar ka yi bakin ciki, Allah ne ina nan tare da mu.
فأنزل الله سكينته عليه.
Sai Allah ya saukar da nutsuwarsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shi wanda yake jin tsoron rayuwar manzon Allah din a sannan shi ne Sayyidina Abubakar.
وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da runduna wadda ba kwa ganinta, shine rundunar mala'iku. Bayan abin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa na yana cikin wannan kogo, wato yana cewa sanda aka zo neman su, su suna kallon su sanda suke wucewa ta gaban su. Manzo Allah yake zuwa da ɗayan su zai duba tsakanin wato ƙasan takalminsa sai ga yadda suke ciki.
الله.
Amma a cikin misalin kyautawa ido, Allah ya kawo wannan gizo-gizo ya zo ya wannan saƙa tasa ta zo ta rufe wannan fatar kogo inda za a shiga bakin kogon. Sannan kuma a kawo kuciya, ita kuma ta zo, ita wannan kuciya a tsuntsaye tana tsoron mutum sosai, inda duk ta ji akwai misalin motsin mutum ma ba za ta iya zuwa gurin ba.
Gaskiya ne.
To ballantana kuma a ce har ta zauna ta yi kwai, har ta yi kwanci, sai inda ta jarraba ta tabbatar ɗan adam baya zuwa gurin. To a cikin wannan kibtawar ido Allah sai ya kawo gizo-gizo aka ce ya zo ya yi saƙa ya rufe wannan bakin kogo, su suna ciki. Yanda za a su zo su ga cewa ai idan da akwai mutum to da ya keta wannan saƙar. Suna zuwa su ga saƙa ko ta ina ba inda alamar da take nuna cewa hannu ya taɓa ta. Saboda haka ba kowa a wannan kogon. Sannan kuma suka zo daga bayan wannan saƙa sai ga kuciya kuma ta yi ƙwai tana kan kwanta tana kwanci. Kuma Allah ya sa mata juriya da ta gansu ba ta gudu ba, dan su ganta su san dai ba kowa a gurin. To ashe bayan wannan tsaro da Allah yake faɗa mana kuma akwai junudin lam tarawha, akwai rundunar mala'iku kuma da Allah ya ajiye. In ma da wani zai rawa kai yayi yanar ya tashi wannan kuci da ya ce zai shiga cikin wannan kogon, to kuma akwai rundunar mala'iku. Sannan za su kace kace da mutum.
نعم.
Na'am.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Ya sanya kalmar kafirai ita ce makaskanciya.
وكلمة الله هي العليا.
Ya sanya kalmar Allah ta zama ita ce mafi ɗaukaka. A duba hikimar Ubangiji. Wato Allah subhanahu wata'ala, annabin da ba shi da kamarsa, ba wanda Allah yake ganin girma duniya da lahira kamarsa, da ya tashi zai kare shi kuma a wannan marar waɗannan mala'iku suna nan na baɗini ne, a ɓoye ake ganin su. Amma sai Allah ya ɗauko kuma azaful mahaluqati wanda yake mafi rauni, Gizo-gizo yanzu ka kama shi da hannunka sai ka mutsike shi. Shi aka sa kuma zo gadin manzon Allah ya kare shi daga rundunar waɗannan ƙarti na kafirai.
الله أكبر. نعم.
Aka kawo kuma mafi rauni daga cikin halitta Allah aka ce je kai kare manzon Allah Shi aka yi amfani da shi a wannan lokacin.
صلى الله عليه وسلم. والله عزيز.
Zamanin Badar sai aka ce mala'iku su sauko, suka zo suka yi yaƙi, kowa mala'ikun suka zo suka fito na fito da kafirai. Nan kuma sai aka ce gizo gizo je kai kare manzon Allah, sai aka saka shi ko ina. Ubangiji wato ikon nasa yin sa yake duk sanda ya ga dama kuma akan komai.
والله عزيز حكيم.
Ubangiji mabuwayi ne mai hikima ne cikin aikinsa.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ku fita zuwa yaƙi kuna masu nishaɗi ko ba ku da nishaɗi, ku fita kuna masu yin jihadi da dukiyoyinku da rawukanku don taimakon addinin Ubangiji.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fiye muku alkhairi in kun kasance kun san haka, to sai ku fita a cikin nishaɗinku.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك.
Su waɗannan munafukai idan da tafiya ce za ka yi ta makusanciya da kuma abin da yake amfani ƙanƙani na duniya makusanci, da sai su bi ka.
ولكن بعدت عليهم الشقة.
Sai dai nisan tafiyar ne ya zama ya tsananta gare su.
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم.
Da sannu za su dinga muku rantsuwar ƙarya, da sun sami ikon fita tare da ku da sun fita, za su dinga halakar da kawukansu da rantsuwar ƙarya.
والله يعلم إنهم لكاذبون.
Ubangiji ya san cewa su lallai maƙaryata ne.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Wannan ta sauka a sanda ya zama waɗanda suka ƙi fita yaƙi ba su je Tabuka ba, sai ya zama suka dinga zuwa suna uzuri. Wanda ya ƙi zuwa duk sai ya zo ce ya Rasulullahi ga uzuri, wani ya ce rashin lafiya, wani ya ce duk dai kowa uzurin da zai yi. To sai aka samu kuma mutum uku, su suka zo suka yi hanzari suka ce ba su fita yaƙin nan ba, amma kuma Allah ya san ba munafunci ne sa ba su ba, dan munafunci ne sa ba su je ba, wato sun dai ƙi zuwa ne kawai saboda hutu da kuma suna sha'awar zaman gida. To shine su da suka zo sai ba su yi manzon Allah ƙarya ba, suka faɗi gaskiya cewa babu abin da ya hana su fita, su ne kawai dai ba su fita ba ne. To shine wanda suka zo kuma suka yi hanzarin, waɗannan da manzon Allah ya ce ku je, sai Allah ya saukar da hukunci akan ku su su uku. Amma ragowar duk wanda zai ce ai ga uzuri, sai manzon Allah ya ce je ka Allah ya ma gafara, je ka Allah ya ma gafara. To shine Ubangiji kisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa lokacin da suka zo suka ce ga uzuri da ya hana su fita yaƙi, me yasa baka bincike su, ka ba hankali ka tabbatar da mai gaskiya cikin hanzarinsa da wanda yake makareci ba, sai ke saurin yi musu afuwa?
الله.
Amma saboda irin girmamawa da ke tsakaninsu, irin yadda Allah ya san abinsa, shine sai da zai yi masa wannan zargin, lima azinta lahu, dan me kai musu izini? Allah ya fara ce masa dan me kai musu ba, sai da ya fara gabatar da cewa Allah ya maka afuwa, Allah ya gafara ya maka afuwa, amma me isa kai musu izini gabanin baka saurare su ka ji menene abin da ya sa ba su fita yaƙin nan ba, sun ka fahimci abin da suke ciki? To an ce idan da Ubangiji Allah ya fara masa magana cewa dan me kai musu wannan dan din, in Allah ya gaya masa, ana jin tsoron manzo Allah sai ya bindiga dan tsoron Ubangiji. To saboda Ubangiji ya san irin yadda tsoron sa yake a cikin zuciyarsa, sai ya fara masa afuwa da wani sai to an fa yi maka afuwa, kar ka damu, ba wani abu, babu komai, amma kuma me yasa kai ba su kai musu izini?
نعم.
An kwantar da hankalinsa ai.
نعم. نعم. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah, waɗanda suke ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar lahira, ba za su zo su nemi izininka akan cewa ba za su yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu ba.
والله عليم بالمتقين.
Ubangiji masani ne da masu jin tsoronsa.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Ba kowa ne yake neman izininka ga ƙin fita yaƙi ba sai waɗannan da ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, zukatan suna cin yin kokonto daga ubangijin nan nasu.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة.
Ai da sun yi nufin fita yaƙin nan tare da kai, da sun yi tanadi gabanin zuwan fitan nan taka.
ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Sai dai dama Ubangiji bai nufi wannan fita tasu ba, sai sanya musu kasala, aka ce da su ku zauna tare da waɗanda suke zaunannu, waɗanda ba sa fita yaƙi.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم.
Allah ya ce ai rashin fitar tasu ma ya fi alheri, dan dama munafukai ne.
In ma da sun bar tare da ku, babu abin da za su yi muku sai su dinga wato tabar da muminai, su dinga sauri da kai abin da yake na munafunci da gulma a tsakaninku, su dinga jefa abin da yake zai dinga haifar da kiyayya a tsakaninku.
والله عليم بالظالمين.
Kuma dama daga cikin ku akwai masu yawan jin abin da aka faɗa. Allah kuma sani ne da azzalimai.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Dama tun gabanin wannan lokaci sun taɓa shirya maka kaidi, wato lokacin gabatowa kai zuwa Madina, suka dinga juya maka al'amura akan yadda za su ɓata lamarinka, har dai sai da taimakon da Allah ya maka akan su ya zo, kuma Allah ya taimake ka akan su da nasara da addinin musulunci.
نعم.
Idan Allah ya taimake ka akan su a halin su ba sa son wannan.
ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني.
Akwai daga cikin waɗannan munafukan wanda ya zo yana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wai manzon Allah ya masa uzuri kada ya fitince shi da jarraba shi da fita yaƙi. Shine Jaddu dan Qaisu.
ألا في الفتنة سقطوا.
Ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran da ya zo gunsa sai ya ce masa, Jaddu, ba za ka zo mu tafi da kai yaƙin Banul Asfari ba? Sai ya ce wai ai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne da Allah ya jarrabe shi da san mata, su kuma Banul Asfari matan su kyawawa ne, ina jin tsoron kada ya je wajen wannan yaƙin kuma ya faɗa cikin fitina. To sai Allah ya ce to a gaya masa yanzu ya faɗa cikin fitina.
سبحان الله.
In ya faɗe shi dan ƙarya, to yanzu ya faɗa cikin bala'i da fitina.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wallahi jahannamu mai kewayewa ce da kafirai irin su Jaddu dan Kaisu.
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Idan kyakkyawa ya same ka kamar nasara da ganima, sai ya bakanta musu.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل.
Idan musiba ta same ka kamar samun tsanani ko nasara da kai cikin yaƙi, sai su dinga cewa su riƙi lamarinsu tun gabanin wannan.
ويتولوا وهم فرحون.
Su ba da baya suna masu farin ciki da abin da ya same ka.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا.
Sai ne babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Allah ne ya mataimakin mu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mu'minai su dogara ga Allah.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Ce ne kada ku yi sauraron komai a gare mu sai ɗayan kyawawa guda biyu.
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا.
Shi ne kyawawan nan guda biyu shi ne samun nasara, mai nasara da ku mu samu ganima, ko ku kashe mu mu samu shahada.
نعم. نعم.
Wannan kowanne kyakkyawa ne a cikinsu. Mu kuma muna sauraron abin da zai same ku, abin da Allah zai ba mu dama mai muku, Allah ya muku azaba daga gare shi da tsawa daga sama, ko kuma ya muku azaba da hannun mu ya samu karkashe ku.
نعم. فتربصوا إنا معكم متربصون.
Ku yi sauraro, mu ma muna masu yin sauraro tare da ku.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Ce ne ku ciyar cikin biyayya Allah a bisa san ranku ko a bisa tilashinku, Allah ba zai karɓa ba daga gare ku saboda munafuncinku. Hakika ku kun kasance mutane fasikai.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Babu abin da ya hana a karɓi wannan ciyarwa tasu sai dan saboda sun kasance sun kafirce da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa yin sallah face suna masu yin kasala gare ta, ba sa ciyarwa sai a bisa tilashinsu.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu ya baka sha'awa ya sallallahu alaihi wasallam.
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Na'am. Hakika Allah yana nufin yi musu azaba da ita ne cikin rayuwar duniya, sannan rawukansu su fita a halin ba sa son fitar rawukan nan nasu.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Suna rantsuwa da Allah a gare ku cewa su mumine ne suna tare da ku, Allah kuma ya san ba sa tare da ku, lalle su mutane ne su da suke sabawa abin da suke faɗa a cikin bakunan nan nasu.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Da dai za su iya samun wata maɓuya da za su shige ta, ko kuma wani rami wanda za su ɓuya a cikinsa, ko wato wani guri wanda yake wurin Buya su kau da kansu, da sun tafi da sauri zuwa gare shi.
ومنهم من يلمزك في الصدقات.
Akwai daga cikinsu wanda yake laifanta ka ya sallallahu alaihi wasallam a cikin sadakoki.
فإن أعطوا منها رضوا.
Idan an ba su daga cikinta sai su yadda su shiru su rufe bakinsu.
وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
In ku ba a ba su daga cikinta ba sai kaga suna yin fushi gare ka.
ولو أنهم رضوا ما آتيهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله.
Da dai sun yadda da abin da ka ba su, sun ce abin da manzon Allah ya ba su, abin da Allah ya ba su na gani nan ya ishe su, da sannu Allah zai ba su daga fifikon nan nasa, manzon Allah zai ba su daga alkhairinsa na ganima, da sun faɗi haka da ya kasance mafi alkhairi gare shi.
إنا إلى الله راغبون.
Su ce lallai su masu komawa ne zuwa Ubangiji.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Lallai ba da zakka ga su waɗanda ake ba su Allah ya faɗe su, su ne fakirai waɗanda ba su da abin da zai ishe su, sannan miskinai waɗanda ba su da shi. Shi miskini wato halinsa, munin halinsa yana gaba da halin fakiri. Fakiri yana da shi amma ba zai ishe shi ba. Shi kuma miskini shi ne wanda ake cewa ba shi da cin yau ballantana na gobe. To duk za a ba su zakka, da waɗanda suka yi aiki akan zakkan nan suka zauna suka bi diddigin komai na adadinta nawa ya kamata a fitar a ciki. Waɗannan za a ba su ko da mawadata ne, su zauna sun yi aiki a kanta.
نعم.
Haka nan waɗanda ake so a taro zukatansu don su musulunta, a yi musu alkhairi, a kyautata musu don a jawo hankalinsu zuwa musulunci, su ma za a ba su. Sai kuma waɗanda suke an ɗaura musu fansa, waɗanda suke mallakansu sun ce su biya su abu kaza, adadi kaza na dukiya, sannan su samu 'yancin kansu. To sai a ba su abin da za a ba su don su fitar da kansu daga cikin ƙangi na bauta. Sai kuma mayaƙa waɗanda suke tsaye da harkar jihadi, da an ce ga jihadi ya taso za kuma su fito su ba da ransu. Waɗannan an ce su ma ko da miliyoniyoyi ne su ma a ba su ko suna da shi.
نعم.
Sai kuma waɗanda suke 'yan tafarki wanda hanya ta yanke musu sun shiga cikin halin ƙaƙanika a halin tafiya, to su ma wannan za a ba su don a fidda su su koma gida lafiya. Wannan wato mayaƙa, eh, su ne mayaƙa wanda suka fita suke jihadi saboda Allah.
الغارمين. الغارمين. نعم. نعم.
Su ne aka ce ko da mawadata ne to za a ba su.
نعم.
Wannan wato rabo ne tabbatacce daga Ubangiji.
نعم. والله عليم حكيم.
Allah masani ne da halittarsa, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare su.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Akwai daga cikin munafukai waɗanda suke cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa wai shi bi sauci ne.
سبحان الله.
Shi ne uzun bi sauci, wanda duk abin da aka faɗa masa shikenan sai ya yarda.
نعم.
Wai mutumin da yake mai raunin hankali da an ce masa abu kaza kawai sai ya yarda, ba shi da dogon tunani wanda zai dinga juya al'amura kafin ya zartar da su.
سبحان الله. قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
To ce ne da su ya sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai saucin alkhairi ne. In ka zo kana faɗa masa alkhairi ya san alkhairi ne sai ya yarda da shi. Sannan kuma ba kowa yake sauraro ba sai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da muminai waɗanda suka masu tabbatuwa cikin imani. Kuma rahama ne shi ga waɗannan da suka ba da gaskiya daga cikin ku.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Waɗanda kuma duk suke cutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace hanya, wanda zai ce masa uzunu ko ya ce masa wato ya ce masa ra'ina ko ya ce iyayensa ya faɗi abin da yake mummuna akan waɗanda suka haife shi, to duk abin da za a ce wannan cuta ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce duk wanda yake wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansa, sai ya masa azaba mai raɗaɗi.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم.
Suna rantsar da ku Allah, suna yi muku rantsuwa da Allah dan su yadda da ku.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Gashi kuma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ya fi cancanta su yadda da su inda sun kasance muminai. Ba zuwa za su yi wurin muminai su dinga muku rantsuwa suna cewa su muminai ne ba. A'a, su yi abin da Allah zai yarda cewa su muminai ne, sai abin da manzon Allah zai yarda da cewa su muminai ne. To za a ga nan shi ma daga cikin irin wato takrimin da Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, wato an yurdiyahu. Allah da manzon Allah wato damiri ne tasniya ce a gurin mutum biyu ne aka ce, da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a ga abin da wato ya ɗauko a ce an yurdiyahu, Allah da manzon Allah su suka fi cancanta su yadda da su su biyu.
To sai Allah ya ce Allah da manzon Allah a haƙu an yurduhu, sai aka kawo da irin mutum ɗaya a nuna cewa da yadda Allah da yadda manzon Allah abu ɗaya ce. In Allah ya yarda da kai, to manzon Allah ya yarda da kai. In manzon Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In kai ƙoƙari ka samu yadda ɗaya daga cikin biyun nan, to shikenan ka gama arziki. In ka samu ta ɗaya, ka samu ta ɗaya. Dan a nuna cewa da manzon Allah da yadda manzon Allah da yadda Allah abu ɗaya ne.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها.
Shin ban san cewa duk wanda yake sabawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wutar jahannama ce makomarsa, zai kasance mai dawama cikin ta ba?
ذلك الخزي العظيم.
Wannan shine kunyata mai girma.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم.
Lalle munafikai su ji tsoron kada a saukar da wata sura wadda za ta fallashe su, ta dinga faɗar abin da ke cikin zukatansu na munafunci.
قل استهزئوا.
Ce ne ku je ku ci izgilin naku.
إن الله مخرج ما تحذرون.
Lalle Allah sai ya fito da abin da kuke izgili da shi, munafuncin nan naku Allah sai ya bayyana shi, kowa ma ya san shi.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Wallahi in ka tambaye su akan izgilin da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, za su dinga cewa sanda aka tafi zuwa Tabuka, za su dinga cewa ai suna yin wannan ne dan su kutsa su yi wasanni dan su yanke tsawon tafiya.
قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Ya sallallahu alaihi wasallama, sai ka tambaye su ka ce to yanzu ku rasa abin da za ku yanke dogon tafiya da shi sai izgili da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun kasance za ku izgilin yanzu da waɗannan za ku izgili?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعفى عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ku daina wani hanzari, kun riga kun kafirce bayan imaninku, domin alamar munafunci ta bayyana a gare ku. In an yi afuwa ga wani yanki daga cikinku irin su Mahashiyu dan Himyaru, to da sannu za a yi wani yanki daga cikinku azaba saboda sun kasance masu laifi.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم.
Munafukai mazansu da matansu shashin su mataimaka shashi ne, suna umarni da abin da yake mummuna, suna hani ga abin da yake kyakkyawa, sun bar bin Ubangiji, saboda haka Allah ya bar su a cikin azaban nan tasa.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Hakika munafukai su ne masu sabawa Allah.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Allah ya alƙawarta wa munafukai mazansu da matansu da kafirai maza da mata, ya yi musu alƙawarin wutar jahannamu, za su kasance masu dawwama cikin ta, ba za su fita ba har abada.
هي حسبهم ولعنهم الله.
Jahannama ce makomarsu, kuma Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka.
ولهم عذاب مقيم.
Kuma azaba dawwamammiya ta tabbata a gare su.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
Kamar misalin waɗanda ke gabanku wanda sun kasance su ne mafiya tsananin ƙarfi da dukiya daga gare ku, sun fi ku yawan ‘ya'ya, sai suka ji daɗi da rabon da muka ba su na daga duniya, to kuma ku ji daɗi ya ku munafukai da rabon da muka ba ku, irin yadda waɗanda ke gabanku ma suka ji daɗi da abin da muka ba su. Sannan ku kutsa cikin abin da suka kutsa na munafunci.
أولئك نعم. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Waɗannan munafukai da kafirai na farko da na baya su ne waɗanda aikinsu ya lalace a cikin duniya da lahira.
وأولئك هم الخاسرون.
Sannan waɗannan su ne taɓaɓɓu.
ألم ياتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Yalla labarin waɗanda ke gabansu bai zo musu ba ne, mutanen Annabi Nuhu da Adu mutanen Annabi Hudu da Samudu mutanen Annabi Salihu.
وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات.
Da mutanen Annabi Ibrahimu da mutanen Madiyanu, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, da Mutafikatu mutanen Annabi Lutu.
أتتهم رسلهم بالبينات.
Waɗannan dukkansu manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka ƙaryata su, kuma sai Allah ya halakar da su.
فما كان الله ليظلمهم.
Allah bai zalunce su da halakar da su ba da laifi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance kawukansu suke zalunta.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Su ka muminai mazansu da matansu shashinsu mataimaka shashi ne, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga abin da yake mummuna, sannan suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, sannan suna bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أولئك سيرحمهم الله.
Waɗannan da sannu Allah zai rahama gare su.
إن الله عزيز حكيم.
Hakika Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin aikinsa.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن.
Allah ya alƙawarta wa muminai maza da mata aljannatai waɗanda ƙoramai suke kwarara ta ƙarƙashinsu, za su kasance masu dawama cikinsu, babu ran da za su fita. Ga guraren zama kyawawa a cikin aljannar tabbata.
ورضوان من الله أكبر.
Ga kuma yadda wato wadda take daga Allah wadda ta fi ma aljannar daɗi.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan samun aljanna da guraren zama masu kyau a cikinta da kuma samun yadda Allah, wannan shine rabo mai girma.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ita wannan ridwani, wato yadda da Allah yake ba da ita, tana tabbata ne bayan an shiga aljanna. Bayan an shiga an ni'imtu da ni'imar da take cikin aljanna, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya tambayi bayi, sai ya ce da su, to yanzu kun gamsu da wannan ni'ima da ne muku? In aljanna sai Ubangiji muna godiya, ni'ima ta tabbata a gare mu. To sai ya ce to zan muku abin da yake kuma wato shine yadda, zan ba ku yadda ta. Ma'anar yadda, idan Allah ya yi yadda ga 'yan aljanna, to ya yi musu abin da kuma har abada ba zai fushi da su ba.
الله.
Duk wannan ni'imar da ya bayar da za a ba ganta a cikin aljanna, daga sanda Allah ya ce ya yarda da 'yan aljanna, to kuma ni'ima sannan ta tabbata. Ba ran da wani zai yi laifi, ba ran da Allah zai fushi da wani, ba ran da za a ce wani ya fita, an yi shiga cikin wannan ni'ima kenan da more ta, ba ran da kuma zai yanke. To wannan za ta yiwu a cikin aljanna bayan an tabbata wato a cikin aljanna din. To kuma saboda girman yadda ta Allah, to shi ya jawo duka masana Ubangiji subhanahu wataala, duk bayan Allah, sahabbai ne, tabi'ai ne, tabi'u tabi'ina ne, duka auliya'ullahi, duk wanda aka faɗa saboda sanin yadda Allah take a cikin zuciyarsu, babu abin da suke so a roƙa musu illa a ce Allah ya yarda da su. Wannan yaddar za a ji da mun ce sai na Abubakar sai a ce radiyallahu anhu, sai na Umar radiyallahu anhu. Duk waɗannan bayan Allah ba abin da suke so ka roƙa musu illa ka ce Allah ya yarda da su. To mu ma muna fatan Allah ka yarda da su, kuma mu ma Allah ka yarda da mu saboda albarkacin su.
آمين. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya wannan annabi mai girma, ka yaƙi munafukai, ka yaƙi kafirai, sannan ka kausasa a gare su.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المصير.
Tur da makoma jahannama.
يحلفون بالله ما قالوا.
Za su dinga maka rantsuwa ta ƙarya ya sallallahu alaihi wasallama. Su suna munafukai suna cewa wallahi abin da ake cewa sun faɗa na zagi gare ka ba su faɗe shi ba.
ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Kuma gashi dama sun faɗi kalmar kafirci bayan sun musulunta, sannan sun yi nufi da abin da har abada Allah ba zai nuna musu wannan ba. Shine su zo su yi kisan gila ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wato 19 yadda suke shirin za su yi wannan mummunan kisan gila ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun so haka, amma Allah bai yarda da wannan da gare su ba.
وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله.
Ba sa ƙin komai gare ku sai dan Allah ya wadatar da ku da ganimomin nan, kuma Allah ya wadatar da ku ya sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wadatar da shi daga fifikon nan nasa da ganimomi.
فإن يتوبوا يك خيرا لهم.
Idan sun tuba a gaburan munafunci sun ba da gaskiya da kai, wannan zai kasance alkhairi gare su.
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
In suka ba da baya gaburan imani, Allah zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi da kisa a cikin duniya da kuma azabar wuta a ranar lahira.
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ba su da wani mataimaki ko majibinci da zai hana musu azabar Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Akwai daga cikin munafukai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana so Allah wato manzon Allah ya roƙan masa Allah ya wadata shi, ina cikin takura, amma ya ce yana son Allah ya bashi arziki, kuma in Allah ya bashi arzikin nan Zai yi sadaka, zai kasance daga cikin managarta bayi masu taimakon addinin Ubangiji. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa addu'a, ya ce to Allah ka wadata shi. Shine Sa'alabatu dan Hadibu. Ana yi masa addu'an nan nan da nan, wato sai Allah ya buɗe masa dukiya, ya dinga samun dukiya wato ta fitar hankali. To da ya kai irin yadda yake buƙata, kuma maimakon a ga wannan alƙawari da ya shi kuma zai tsaya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara yankewa, sai ya daina zuwa sallar juma'a, dan kada ma a gan shi musulmi ce a taimaka musu. Ya daina shiga sallar juma'a, kuma daga nan sai ya hana zakka.
نعم. فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Sanda Allah ya ba su daga wannan fifiko nasa, sai suka rowa da wannan abin da Allah ya ba su, ya zama suka ji ba da zakkarsa, suka ba da baya ga barin imani, suna masu bijirewa a gare shi.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Sai Allah ya mai da ƙarshen su ya kasance munafunci ne a cikin zuciyarsu har zuwa ranar alkiyama, saboda abin da suka saba wa Allah alƙawarin nan nasa da kuma abin da suke ƙarya da shi.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجويهم وأن الله علام الغيوب.
To yana jin wannan aya ta sauka cewa ga fa abin da Allah ya sauko a kanka ya kai Sa'alabatu, sai ya taho a guje ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo sai ya ce ya Rasulullahi, ya ce ga zakka ya kawo. Sai ya ce to Allah ya yi min wahayi ya ce kada karɓi zakkarka, ba ni da buƙatar ta. Ya dinga haɗuwa, wato yana zuba turbaya a kansa, yana zuba kansa ƙasa, yana cewa manzon Allah ya gafarce shi. Ya ce ai na riga na gaya maka abin da Allah ya min umarni a kanka. Saboda haka sai ya tafi, sai ya san da sai na Abubakar ya zama halifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗo waccan ta zamanin shugaba da ya bayar ba, ita roka sai na Abubakar, ya ce yaya kai da manzo Allah ya gaya mun cewa Allah ya hana shi karɓar zakkarka, sannan ka zo min da zakka? Ya ce ba zan karɓa ba. Ya tafi, ya tafi sai zamanin sai na Umaru, nan ma ya zo yana zuba kansa ƙasa, ya ce sai na Umaru ya taimake shi karɓi wannan zakka. Ya haɗo tun daga ta zamanin shugaba da ta zamanin sai na Abubakar, ya kawo sai na Umaru, ya ce abin da manzon Allah bai yi ba sai na Umaru bai ba, ni ma ba zan yi ba. Kuma Allah ya ba shi tsawon lokaci har ya kai zamanin sai na Usman, sai sannan ya haɗo ta, ya taro dukiya guda, ya zo ya kawo sai na Usman, yana zuba ƙasa a jikinsa. Sai na Usman ya ce ba zan karɓa ba, abin da manzon Allah bai yi ba magabatan nan nawa guda biyu ba su yi ba, ni ma ba zan yi ba. To a zamanin sai na Usman a sannan ya mutu, yana can yanzu an gamu da Ubangiji. Allah kiyashe mu.
آمين. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجويهم وأن الله علام الغيوب.
Shin munafukai ba su sani ba ne cewa Allah ya san abin da suke asircewa cikin zukatansu da abin da suke ganawa da shi? Lalle Allah shine masanin abin da yake boyayye na gaibu, kamar da ya san baɗinin san zahirinsa.
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم.
Wannan dai ita ma kan munafukan ta sauka. Yau akan munafukai muke ta karatu. Eh, wani munafiki ne, wato munafukai ne sun zo sun kane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sa masa ido. Wato sai zama wani ya zo ya sadaka abin da yake da shi na iya ikonsa, ba shi ba mu da shi ba ne, ya kawo da abin da yake da shi, ya zo ya kawo ya bayar ga manzon Allah, sai suke dariya, inna Allah gani an haza, Allah mawadaci ne gaban wannan ya sadaka taka. Suka faɗa kuma ya ji. Can kuma wani nan nago dukiya ya kawo gaban manzon Allah, shi ma ya sadaka, suka ce haza mura'i, shi kuma wannan riya yake. Wancan an ce Allah me zai, Allah me zai da wannan ya sadaka tasa. Wanda ya kawo da yawa kuma shi kuma ce riya yake. Saboda haka sun zo sun kane ne majalisar, suna so su hana kowa ya aikin alkhairi. In kai kaɗan nan baka tsira ba, in ma kai da yawan baka tsira ba. Eh, suna laifanta waɗanda suke ba da abin da suke bayarwa saboda Allah ne daga muminai a cikin sadakokinsu.
نعم.
Da waɗanda ba sa iya samun komai, abin da suka kawo ɗin iya ƙoƙarinsu ne suka yi, sun kawo kuma an zo an gwale su.
فيسخرون منهم سخر الله منهم.
To waɗanda suka yi wa mukhlisan nan izgili, aka ce wannan riya yake, kuma wannan aka ce ya kawo kaɗan, to Allah ya rama musu wannan izgilin da suke, Allah zai rama musu.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, duk daidai ne gare ka, saboda Allah ya riga ya ɗau zafi a kansu.
إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce in za ka ce su 70, kai da ka saba ya zama abin da kake so Allah ya maka Kafin ma ka buɗe baki ka ce ka ce ina son kaza, Ubangiji Allah yake maka wannan abun. To waɗannan munafukan dai in za ka buɗe baki sau 70 ka ce Allah ya musu gafara, Allah ba zai musu gafara ba.
ذلك نعم.
Ya zo a cikin Sahihul Buhari, manzon Allah saboda tsananin rahamarsa cewa yake shi kuwa inda ya san ya ƙara kan 70 ɗin, in zai 80 ko 90 ko 100, inda ya san za a karɓi gafara tasu, to da sai ya musu haka, saboda kwaɗayin baya so ya ga wani ya taɓe.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله.
Wannan fushi da Allah ya yi a kansu da cewa ba zai musu gafara ba, ya musu ne saboda sun kafirce da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ba ya shirya mutane fasikai.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Waɗanda suka zauna ba su fita yaƙi ba sun yi murna da zamansu, ba su fita sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sun ƙi su jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakon addinin Allah. Suka dinga cewa da junansu, kar ku fita a cikin wannan tsananin zafi wanda za a yi yaƙin nan a cikinsa.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
To faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, ai wutar jahannamu ta fi tsananin zafi daga zafin yaƙin Tabu, daga zafin ƙasar Tabuka. Inda sun kasance sun san haka, da ba za su ce kada a je yaƙi a cikin zafin rana ba. Wannan yaƙin da za su je a cikin Tabukan nan saboda zafin ranar da zafin rairayin shine idan Allah ya karɓa kuma sai ya musu maganin zafin wutar jahannama.
الله أكبر.
Amma in sun ƙi, sun kauce wa zafin Tabuka, to sa faɗa zafin jahannama.
والعياذ بالله. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Su yi dariya da yawa a duniya, sannan za su yi kuka mai yawa a ranar lahira don sakamako da abin da suke aikatawa.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستاذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, in ka koma daga Tabuka ka koma zuwa Madina, idan munafukan nan sun zo gunka sun ce suna so ka yi musu izini su fita yaƙi tare da kai, cinye da su ba za ku sake fita tare da ni ba har abada. Sannan ba za ku sake yaƙar wani abokin gaba tare da ni ba.
إنكم نعم. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة.
Domin ku kun zaɓa kanku zama a gida a farkon mara, saboda ku je ku zarce akan haka.
فاقعدوا مع الخالفين.
Ku je ku zauna tare da waɗanda suke abu abin bari ga barin fita yaƙi na daga mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi, ku je ku zauna a cikinsu.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Wannan ta sauka akan sanda shi sarkin munafukan Abdullahi dan Ubayyu dan Salula ya zama wato yana da ɗa mai suna Abdullahi, shi kuma masoyin manzon Allah ne, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya, kuma ga ubansa shine sarkin munafukai. To saboda abin da yake na jin kai tsakanin ɗa da uba, to lokacin da wato uban ya mutu sai ya zo ya ce da manzon Allah, ya ce yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya masa sallah kuma ya ba da rigarsa mai albarka a lulluɓa masa, saboda arzikin manzon Allah ko Allah ya yi masa afuwar wannan munafuncin da ya rayu a kansa.
لا إله إلا الله.
To manzon Allah ya ba da rigar baya sai ya ce a je a kai masa, saboda wato duban zuciyar wannan masoyi nasa wanda ɗa ne gare shi. To fa ya je ya tsaya zai sallan nan, sai aya ta sauka cewa kar ka tsaya kan kabarin wani munafiki, kar ka tsaya kan gawarsa don kai masa sallah har abada. Sannan kar ka tsaya kan kabarinsa don kai masa addu'a.
سبحان الله.
Ba sallah a kansu, ba tsayawa kan kabarinsu don yi musu addu'a.
سبحان الله. إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Hakika su sun kafirce da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sun mutu suna kafirai suna fasikai.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu ya baka sha'awa.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Na'am. Hakika Allah yana so ne yi musu azaba da ita a cikin rayuwar duniya, sannan rawukansu su fita daga duniyar nan a halin suna masu kafircewa.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Idan an saukar da wata sura daga Alkur'ani da cewa ku ba da gaskiya da Allah ku yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ma abota wadata daga cikinsu su dinga neman hanzari suna cewa ya sallallahu alaihi wasallama, in suna cewa ya bar su su zauna tare da zaunannu ga burin fita yaƙi.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Sun yarje wa kansu su zauna tare da zaunannu gaburan fita yaƙi ne daga mata da ƙananan yara, sannan Allah ya ɗaure kan zukatansu ba sa fahimta alkhairi.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi sun yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu, waɗannan su ne waɗancananka su ne waɗanda suke alkhairai ya tabbata gare su a cikin rayuwar duniya da lahira, waɗannan su ne shiryayyu.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Allah ya tanadar musu aljannatai waɗanda ƙoramai suke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance ma cikin ta babu da za su fita.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله.
Sannan waɗanda suke ababen yi wa hanzari suka zo zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga Larabawan ƙauye don a yi musu izinin fita yaƙi. Sannan su kuma kafirai suka zauna sai waɗanda suke ƙarya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Da sannu azaba mai raɗaɗi za ta samu waɗanda suka kafirce da Allah daga cikinsu.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Babu laifi ga waɗanda suke raunana ne kamar tsofaffi in ba su fita yaƙi ba. Babu laifi ga waɗanda suke marasa lafiya, waɗanda suke wato azzamuna, wanda ake cewa masu shamajika ko masu yawan laulayi wanda kullum suna cikin ciwo, wannan ba laifi idan ba su fita yaƙi ba.
نعم. نعم.
Haka nan kuma masu laruran makanta, to su ma ba laifi in ba su je yaƙi ba. Haka nan waɗanda ba su je ba su da abin da za su iya samu su ciyar a cikin jihadin nan nasu, idan ya zama ba su je yaƙin ba saboda rashin abin da za su hau su je su yaƙin nan a kansa, amma kuma suka yi nasiha ga Allah, suka yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله عليه وسلم.
Wace nasiha za a yi wato ga Allah da manzon Allah a rashin fita yaƙi?
نعم.
Shine adamul irjafi wat tathbiti, wato rashin kwarmato.
نعم. نعم.
Kar mutum ya zama bai je yaƙin ba saboda uzuri fi bai je ba, kuma ya dinga yawo yana ce ai ni ba za ni ba, ai ni ba za ni ba saboda uzuri kaza. In ya san akwai uzurin da Allah ya halatta masa kai ya je yaƙin saboda shi, to shikenan ya tambayi manzon Allah ya ce masa shikenan ya zama sa, to ya kama bakinsa, kada ya dinga yawo yana gaya wa mutane.
نعم.
To in sun haka shikenan.
ما على المحسنين من سبيل.
Waɗanda suka kyautata ya zama cewa ba su da damar da za su je yaƙin nan, sun je kuma sun nemi izini manzon Allah ya musu, sannan ba su yi kwarmato ba, to wannan babu laifi na riƙonsu da laifi.
والله غفور رحيم.
Babu tafarki na riƙonsu da laifi, Allah mai gafara ne gare su, mai jin ƙai ne a gare su.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا لا يجدوا ما ينفقون.
Haka nan mutum bakwai ɗin nan na daga Ansaru, su ne wato Bani Muƙarrinin, su bakwai ne suka zo suka same ka suka ce da kai gashi suna so su je yaƙi amma ba su da abin da za su hau su je yaƙin nan a kansa, kuma kai kuma ba ka da abin da za ka ɗora su akan yaƙin nan su je su yi shi. Suka zo saboda nadama cewa ba su fita yaƙi ba, suna ta kuka, suna ta kuka, irin sai na ta zubar da hawaye dan baƙin cikin ba su samu abin da za su je su jihadi a kansa ba, kuma kai ba ka da abin da za ka ɗora su a kai ka su je wannan yaƙi, wannan su ma babu laifi a kansu. Sadaqallahu alazim. Salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya latifu 12. Ya latif. Istighfari 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya kyautata masa da bayansa. Allah ya ci kan magabatansa. Allah ya kyautata bayansa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi ila nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu. Amin. Wa min salimihim wa shaqi salatan salatan la ilaha illa.
صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك يا رب العالمين.
Amin Halifa Karibu.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin Alhaji Hadi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin Malam Usman Makwarari.
Allah ya gafarta laifukanmu.
Amin.
Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu.
Amin.
Ma'abota bukatu da suke mana wasiya da bukatu, Allah ka biya bukatunsu.
Amin.
Kuma Allah ka biya namu bukatun.
Amin.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Kasar mu Allah ka laddafa mana a cikinta.
Amin.
Abin da dida mu a cikinta Allah ka maganta mana.
Amin.
Muna tawassuli da shugaba sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani da Allah ya sauka masa da wannan wata mai albarka a cikin arzikin su, mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu, Allah ka amsa mana.
Amin. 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 Amin.
Allah ka amsa mana.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.